Duk abin da zai shagaltar da bawa daga barin shuhudin zatin Allah, wato ko kuma ya zuwa wato shuhudin halarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to Allah yana hani a kansa. Kada a ɗauka wai kawai wannan giya kawai. Akwai abubuwa da yawa suna matsayin giya ne. Duk abin da idan ka yi shi zai raba ka da Allah, to giya ne. Wannan abin kuɗi ne, wannan abin mata ce, wannan abin 'ya'ya ne, wannan abin iyaye ne, wannan abin abokai ne, wannan abin masoya ne. In har ma'amala da ɗayan waɗannan abubuwa da muka zana zai iya raba ka da Allah, to ka rabu da su kawai, ka rabu da su, ka ƙyale su kawai. Duk abin da zai tare bawa daga barin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to in ma ya zama giya ne, in ma kuma ya zama caca ne, in ma ya zama gunki ne, in ma ya zama duba ne, kyauro ne na duba. Saboda haka ba wai sai giya kawai ba, ba sai caca kawai wadda ta fito fili zahiri ba, ba kuma sai gumaka irin waɗannan da ake sassaƙawa ba, ba kuma sai kyauraye irin na masu ɗin nan da ake zuwa ake yin istihara na duba da su ba. A cikin mutane, a cikin waɗanda kake mu'amala da su, ka kalli kowane mu'amala da kake da kowane irin mutum. Wannan matsayin mu'amalar mu a matsayin giya yake. Wannan matar tana matsayin in dai na haɗu da ita sai na bugu, sai na manta komai in ba ita ba, kuma ita ba ta sani umarni da kyakkyawan aiki, raba ni da Allah take so ta yi, to ka rabu da ita. Wannan mutumin duk sanda muka haɗu da shi, gashi abokina ne, masoyina ne, amma kuɗi yake bani kamar caca, amma kuma da wannan kuɗin da yake bani ba yadda za a muna tare a yi sallah, ba yadda za a muna tare a yi wazifa, ba yadda za a muna tare a je ziyara ko a je maulidi ko a je wurin wasu bayin Allah. A'a, shi ka'ida in ana tare da shi dole a tafi club, dole a tafi party. Saboda haka wannan kawai shi ma caca ne, a rabu da shi. Ko kuma waɗansu mutane ne kana tare da su amma kana tsoron su, suna da son zuciya sosai, amma tsoronsu ba zai iya bari ka yi abin da shi ne daidai ba, saboda suna da girma, suna da kima a wurinka. Dole ana mu'amala su sa ka dole ka yi, kuma abin nan da za su sa ka son zuciya ne, ba umarnin Allah ba ne. To waɗannan mutanen gumaka ne, suna matsayin al'ansab, gumaka ne su, saboda kana bauta musu. Ga abin da ka san shine daidai, su kuma ka'idan ana tare da su ga abin da za su nuna maka yi, kuma kai ka san wani abin bai dace ba, su ma ba su kawai. To haka ka'ida duk abin da za ka yi mu'amala da shi ka riƙa lura, kar ya zame maka giya, kar ya zame maka caca, kar ya zame maka gunki, kar ya zame maka kyauran duba wanda ake istihara da shi.
Allah ya